Dalilin mu guda biyu ne. Mai girma Alhaji Ibrahim Gaidam ya ga kukanmu, ya ba mu matashi a matsayin gwamna. Dalili na biyu, a matasanmu 'yan kasuwa daga Buni Yadi zuwa Yunusari zuwa Gashuwa zuwa Fika suna zuwa sufurinsu a kan kwalta, ba su da matsala. Dalili na uku, Gwamna Ibrahim Gaidam matasan masu aikin gwamnati yana biyan su albashi a kan lokaci. Dalili na huɗu, matasanmu masu karatu ana ba su scholarship a kan lokaci. Kukanmu guda biyu ne. Na ɗaya, wannan airport ɗin da ake ginawa, in Allah ya sa an gama lafiya, wannan kasuwanci na fata da ake kaiwa Maiduguri a dawo mana shi nan, muna kai fata ƙasar waje, matasan mu samu sana'a. Kukanmu na biyu, duk wani wanda za a ba shi appointment ya je Abuja, ba a taɓa yin minista a jihar Yobe wanda ta ɗauki ma'aikata kamar Khadija ba. Duk wanda za a ba shi appointment ya je Abuja, in ba zai ɗauki ma'aikata aiki ba, za a masa tawaye sai an sauke shi. Dalili na uku, matasanmu akwai dama da za a taimaka musu na jari na sana'a. Muna roƙon mai girma ya buɗa, ya nemo mana hanya a nema matasanmu jari. Na ƙarshe, duk wanda suka yi gwagwarmayar siyasa, matasa a yi biyayya, a yi biyayya. Mai Mala mai biyayya ne, mai haƙuri ne, mai sauraro ne. A yi biyayya, kowa ya fito da katin zaɓensa ya yi zaɓe. Mu nuna wa Mai Mala da APC da Buhari, matasa za mu kawo ƙuri'an da Baba Buhari ya faɗa. Mu nuna wa jama'a matasa mun kai mu yi da.